Kai koma ga Allah subhanahu wataala ka gyara yanayinka ba. Ita kuma mutuwa koyaushe tana iya zuwa ta ɗauke ka, ba shiri ba sanar da kai za ta yi ba har ka shirya. Ka ce bari ka shirya, ka gyara al'amuranka, ka mayar da haƙƙi ga masu haƙƙinsu, ka nemi tuba, ka nemi yafiya, duk babu wannan shirin, sai dai kawai in ta zo kawai a tafi. Saboda haka sai mutum ya ƙoƙari ya ga ya kasance tare da gaskiya da masu gaskiya, ya kuma tare da mai haƙƙi a kowane lokaci, ya taimakawa mai haƙƙi, kai taimakawa wanda yake azzalimi. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, madalla ya saka da alkhairi. Tambayar ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, shin ya halatta mutum ya riƙa karanta addu'a ta buɗe sallah a bayan limamin da bai karanta addu'ar ba?
Eh, babu laifi in zaka sallah ka buɗe ta da du'a istiftah, ko da kana bin limamin da shi a gurinsa ba a yi. Saboda misali kaga a Malikiya sun ce makaruhi ne, da abin da suke cewa daga kaya zarar kai kabbara harama to sai ka shiga karatun Fatiha, babu wata addu'a ko wani zikiri na buɗe sallah, wanda wannan ya saɓawa abin da ya tabbata na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin hadisin Abu Huraira. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa Rasulullah, shiru da kake yi ɗin nan in ka yi kabbara harama me kake cewa ne? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa du'a ul-istiftah, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshe. To kaga ashe akwai addu'a ta al-istifta a tsakanin kabbara harama da fara karatun Fatiha. To idan ka bi wanda shi a tunaninsa ko a fahimtarsa ba a yi, wannan ba zai hana ka yi ba. Abinda ba a so a saba liman ayyuka ba a cikin maganganu ba, a cikin ayyukan sallah din. A ce misali ya yi ruku'u kai kana tsaye ba kai ba, ko ya tafi sujada kai ka tafiya, ko ya dago kai baka dago ba. Ana san da abin da ya aikata ka aikata, wannan shine a nan. Amma abin da ya shafi al-aqwal, abin da za ku faɗa ka saba masa wajen ya faɗa kai baka faɗa ba, ko shi ko kai ka faɗa shi bai faɗa ba, wannan daman a ce ma ku yi daidai a nan ba ma zai yiwu ba, saboda wani lokaci baka ma san me yake faɗa ba shi. So haka in an yi sujjada shi yana tasbihi kai kana addu'a, ko shi yana addu'a kana tasbihi, wannan duk babu komai a nan. Saboda haka za ka iya buɗewa da du'a'ul istifta, kuma du'a'ul istifta ɗin tunda a sirri ake yin shi ba a bayyane ba, ballantana har ko addu'ar ka zikirin da kake yi ya shiga cikin karatun Qur'anin sa in ana karanta karatun Qur'anin a bayyane. Shi a ɓoye ake, shi yasa Abu Huraira ma ya tambaye shi, ce ban san in shi kai shiru ɗin me kake faɗa ba, inda a ce a bayyane yake yi ba zai tambaye shi ba. Ya dai kula yana yin shiru amma bai san me yake faɗa ba. Saboda haka mutum zai iya yi, babu komai, sunna ce.
To sai wannan shi kuma yake cewa wanda ya manta ya yi sujjada ɗaya a cikin raka'ar farko bai tuna ba sai da ya idar da sallah, ya matsayin wannan sallar tashi?
Sai ya tashi ya kawo raka'a, ya kawo wata raka'ar sai ya sujjada ba'adi. Ita waccan raka'ar da ta rasa sujjada guda a cikinta ta sarai gaba ɗaya, zai yadda ita ne duka, ba zai yi aiki da ita ba, saboda sujjada rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Bai yiwa a ce sujudu sahwi, wato sujjadar rafkanuwa ta mai gurbinta, don haka ba shi da zaɓi face ya jefar da raka'ar gaba ɗayanta kamar babu ita. In ya so in ya kawo wata a madadinta sai ya yi sallama, tahiya ya yi sallama, sai kuma ya yi sujudi ba'adi, sannan kuma sai ya sallama.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, tambayarsa ita ce idan aka kira as-salatu kafin liman ya zo a tada iƙama, zai iya fara azkar ɗin safiya kamar waɗanda ake yi ɗari ɗari?
Azkar ɗin safiya ana yin su ne asubahi ɗin zai fi, saboda ya cika wato wannan tasmiya ɗin da azkarus sabah, ya zama akwai salatu subhi ɗin an yi ta sai kuma yayi. Amma da zai yi bayan huɗu alfijir babu komai, dan lokacin yana fara daga huɗu alfijir ne. Asuban ta yi, so haka zan yayi babu wani abu. Amma da zai bari ya yi sallan sai ya yi, da zai fi.
To sai saƙon Munir na iya yake cewa malam, bayan haɗa sallar magariba da isha, shin za a rama rawatib ta bayan magariba kafin yin ta ko kuma bayan isha'i don rako'in su cika 12?
Ita sallolin nafila waɗanda suke da lokaci, kamar misali rawatib na bayan azahar, sukan tike zuwa in lokacin sallah al'asar ya shigo shikenan.
Lokacin su ya ƙare. Ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rama rawatib ba. Rawatib Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu yana rama rawatib ba sai tare da sallar da take, wato sai tare da sallar ratib din, sallar da wannan nafila ta rawatib din. Misali, mutum ne bai raka ta alfajr ba har rana ta hudo, saboda bacci ya ɗauke shi, in ya tashi zai yi sallar asuba, ya yi raka ta alfajr tare da asuba. Wannan babu komai, ko in ya manta ko ya abin nan bai yi sallar raka'atai alfajr ba har aka yi sallar asubahi, ya yi ta bayan asuba, wato ta kasance tare da ita wannan sallah din wacce ita ce mai wannan nafila din, mai wannan ratiba din. Amma ba a samu cewa yana barin ta ya haɗa ta da wata sallah daban ba. Kamar wanzu wanda da uzuri ya hana su samu su yi rawatib din bayan abin nan bayan magrib aka haɗa sallah, shikenan suka yi ta bayan isha'i ta isa, ba sai lole sun yi ba. Da cewa wasu malaman suna ganin ba laifi idan da uzuri ya sa aka bari, saboda ba wai da gangan ba, da uzuri, to mutum yana iya yi. Kamar misali a Sheikh Uthaymeen yana da wannan ra'ayin cewa kamar yanzu wannan da bai yi sallar ratiba ta bayan magrib ba, aka tashi aka haɗa sallah ta magrib da isha'i, to in tashi sai ya ratiba ta isha'i, sannan sai zo kuma ya rama ratiba ta magrib a lokacin. Sheikh Uthaymeen yana ganin wannan babu komai.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, sallar nafila ta raka'a 12 wacce aka sunnanta ɗin ta rawatib, yake cewa shin ana haɗawa da tahiyatul masjid da raka'atan alfajiri da kuma shafa'i da wuturi ne, ko kuwa su babu su a cikin lissafin, kawai 12 ne ake buƙata mutum yi a tsawon wuni din?
In aka ce rawatib su ne waɗanda rako'i 12 ko 14 a wasu ruwayoyin, raka'a huɗu kafin sallar azahar da raka'a biyu bayan sallar azahar, sai kuma raka'a biyu bayan magrib, sai kuma raka'a biyu bayan isha'i, sai kuma raka'a biyu ita ce raka'atul fajri kafin sallar asuba. In ka hada zai baka 12. A wata ruwayar raka'a huɗu kafin azahar da raka'a huɗu bayan azahar, kaga in ya baka zai zama 14 kenan. To waɗannan su ake cewa rawatib. Amma qiyamul laili, wutiri, wannan ita zaman kanta take, sallah ce mai cin gashin kanta, ba ita ake cewa rawatib ba. Haka nan a binnan tahiyatul masjid, ita ma ba ta cikin rawatib. Ita kowane lokaci ka shiga masallaci za ka yi wannan raka'a guda biyu kafin ka zauna, ita ce tahiyatul masjid, ba ta da alaƙa da sallolin rawatib. Sau aka sallolin rawatib su ne waɗannan da na ambata. Duk wasu sallolin da ba waɗannan ba na nafilfilu, su kuma zaman kansu suke, kamar sallah raka'a biyu kafin magariba. Kaga akwai raka'a biyu kafin magariba, annabi ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Na ukun ya ce liman sha'a karahiyata an yattakhidahu an-nas sunnah. So kaga akwai sallah raka'a biyu kafin magariba, amma ba ta cikin rawatib. Ta bayan magariba ne ita ce a cikin rawatib. Na'am.
To sai wannan yake cewa malam, suna yin sallar tarawihi raka'a biyu, sai liman ya zarce zuwa raka'a ta uku a wani ɓangaren na sallar. To shine yake tambayar malam, wanne ya fi dacewa da daidai, su cika rako'in su zama huɗu ko kuwa a yada ɗaya tare da yin ba'adi a bayan su?
A ta menene za su yada wata ɗaya? Ba nafila ce suke yi ba? Sana sallar suke suka tashi a raka'a ta uku, maimakon su zauna su yi sallama, shikenan sai ya kawo ta ukun ya tashi ya kuma ka ta huɗu a yi sallama. Ba buƙatar yadda wata raka'a nan, matuƙar ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi huɗu a jere ba tare da zama a tsakaninsu ba. To menene dalilin zai sa a jefar da wani abu mai amfani? Raka'an nan guda ɗaya da ya taso da ita ta ukun tana da amfani, tana cikin sallolin sa na nafila, kuma ba kuskure ya ba, da bai niyyar tashi ba, bai watakila zama ya niyya ya manta ya tashi, shikenan sai ya zarce. In ya so ya tashi in ya so ya yi huɗu sannan ya abin nan, amma ba wai wani abu zai sarayar har ya buƙaci wata sujjada ta sahu ba.
To wannan take cewa malam, mijinsu ne ya sake su su biyu, ita da uwar gidansa. Ita amarya ce bata ma haihu ba, tana da ciki a lokacin, ita kuma uwar gidan 'ya'yanta shida. Ta ce to bayan ɗan lokaci ita sai ya mai da ita, uwar gidan kuma ya ce ta da ita kuma ta ki dawowa. To sai ta ce duk lokacin da ya zo ya kwana a wurinta, tun da gidansu ba ɗaya ba, sai ya tafi ya riƙa kwana da 'ya'yan ita uwar gidan da suke wani gidan. To ta yi masa magana cewar ya dawo da 'ya'yan gidanta, amma ya ƙi.
Shine take cewa wai gidan nata ba wurin kwana. To shine ke tambayar malam, tana da haƙƙi ne ya zo ya kwana a gidanta ko su ma 'yansa sun fita haƙƙi na yadda yake tafiya wurin su ya kwana?
To idan da zai bi ta, zai ji shawara ko zai ji magana a ita wannan amaryar tashi da take gidanta ta kula da su, ko kuma ya kawo wata wadda za ta kula da 'ya'yan, ya zanto kowace tana yana baki haskinta. Ita wannan amaryar tana da kwananta kuma yana zuwa gidanta. Wannan shine abin da inda zai ji shawara, wannan shi ya kamata ya yi, shine daidai kuma shi zai sa a samu kwanciyar hankali. Amma in ya ƙi yin hakan saboda watakila ko a fusace yake a ɓata masa wannan laifi da aka yi masa har yayi saki, kaga mutum ya saki matansa biyu lokaci guda, uwar gida da amarya duka ya ce ya sake su, to ba shakka watakila wani babban laifi aka yi masa wanda har ya kai shi ga ɗaukar wannan mataki mai tsaurin gaske. Watakila wannan laifin da aka yi masa bai gama hucewa ba, shi yasa ya ɗauki wannan mataki na ya riƙa kwana tare da 'ya'yansa. Amma ni na tabbata cewa ba wani abu ne da zai iya jurewa ba, zai iya jure kula da yara haka tsawon lokaci ba. Shine matsalolinsu da daddare, in akwai ƙanana shine mai kula da baccinsu da tashinsu da waye. Wannan ba zai iya ba, ko da wani fushi ya sa shi ya ɗauki wannan decision ɗin, na tabbata zai jefar. Don haka shi sa ni shawarar da ke nake baki, ke amarya, wanda kina gidanki kuma kin kula yadda ya yi fushi har ya yi saki kuma yanzu ya yi kome, to ki ƙyale shi, na tabbata zai gaji, shi da kansa zai dawo gare ki. A kar ki cika ɗauki wata rigima ta da wani balli kuma a zo a sake samun wata matsalar ke ma ya ce ya sake ki. To kaga kin ga abin nan garin neman gira an rasa ido. Saboda haka ya ɗauki wa kansa wani aiki ne mai wahalar gaske, na tabbata shi ma ba zai iya ɗorewa a kansa ba. Dole dole zai nemi solution, kuma nan gidansa ne tunda kin ce yana baki ci da sha da kulawa. So dole ne wata rana in ya huce zai dawo ya ci gaba da kwana a gidanki.
To sai saƙon da ya zo daga Sadiq Dalori daga Maiduguri yake cewa shin faɗar "rest in peace" addu'a ce, kuma me matsayin faɗarsa ga wanda ya rasu?
To in ka ce "rest in peace", shi mamacin kake gaya wa cewa ya huta cikin aminci. Ban san wa ka roƙa ba. A nan ba ka roƙi Allah ba, ba ka ce Allah ya masa rahama ba, ba ka ce Allah ya gafarta masa ba. Shi kake ba wa umarni cewa ya huta a cikin aminci. Kaga wannan duk shirmen banza ne na bature, wanda watakila imanin da yake da shi ya yi rauni sosai. Tunda shi ma ya san akwai Allah, akwai rahamar Allah, akwai gafarar Allah, akwai kaza, duk ya sani. A matsayin shi na wanda yake bin addini samawi, ya san akwai wannan. To kawai dai na bijirewa addini, kada ya shigo da maganar addini a cikin maganganunsa saboda wani tawaye da yawa addini na tsawon lokaci, ko ya zo ya gada a gurin iyayensa sun yi wa addini tawaye. To sai a ce wa mamaci shi da ya mutu kamar shi yake da kansa, shi yake yin yadda ya ga dama, rest in peace. Saboda haka bai roƙi Allah ba, bai ce Allah ya masa gafara ba, bai ce Allah ya yafe masa kurakuransa ba, bai ce Allah ya sa shi aljanna ba, duk bai faɗi wannan ba. To ya za ta zama addu'a kuma? So mu kuma da yake mun zama kamar aku kuturu da kawai abin da muka ji ana faɗa shi muke maimaitawa. Ba ruwanmu da tunani, mun ajiye hankalinmu wuri guda, mun ɗauki hankalin bature da mutanen yamma shine kawai hankali. Mu namu mun rena shi. Saboda haka in mun ji ya faɗa abu, mu mu faɗa. In ya aikata wani abu, ma mu aikata. Da abin da muka ga yana yi kawai shine za mu yi. In ka tambayi mutum me yasa ake kaza, shi ma ba zai ce, shi ma dai zai ce maka kawai ake yi, amma bai san me yasa ake yi ba. Saboda haka abin da muka sani kuma shari'a ta koyar da mu shine mamata a yi musu addu'a. Tun daga sallar jana'iza da ake yi, addu'a ake mutum an je an binne shi a masa addu'a. Haka nan duk sanda aka tuna shi a yi masa addu'a, a ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Wannan ita ce addu'a, ka faɗi Allah ka ce shi kake roƙo. Amma ka ce mamaci ya huta, yana zai yi wani huta? Shi yanzu ta kansa yake, abin da yake buƙata a wajenka shine ka roƙa masa Allah. Ƙila Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa a dalilin addu'arka. In yana da laifuffuka, Allah ya yafe masa a laifukansa a dalilin addu'arka.
To kai kuma ka bijire, ka ji ka ɗauki wani salo na mutanen yamma wanda suka daɗe da yawa addinin su tawaye, suka daɗe da yawa Allah tawaye, suka ƙirƙiri wasu abubuwa nasu na kansu, kai ma ka ari wannan ka yafa. To kaga shi yasa za ga abin yana ta yaɗuwa. Mutum ya mutu,